Laila Majnun ko kuma Majnun Laila, littafi na biyu. Idan ba a manta ba, a cikin kashi na farko ko kuma a cikin littafi na farko mun tsaya a inda aka ɗauki Majnun, wato Qais, aka kai shi a jikin bangon Ka'aba aka ce ya roƙi Allah domin Allah ya sassauta masa ƙaunar Laila, amma hakan bata samu ba, sai ma yayi addu'ar Allah ya ƙaro masa soyayyar Laila. A yanzu kuma za mu ci gaba. Yayin da iyayen Majnun suka ga haka, kullum lamarin nasa ƙara lalacewa yake yi, sai suka ga babu mafita face su je su nemi auren Laila wurin iyayenta. Wannan shine mataki na ƙarshe da suke ganin zai magance matsalar ɗansu. Suka tashi jakadu na musamman zuwa garin su Laila, suka bayyana musu irin halin da ɗansu yake ciki game da soyayyar Laila. Sannan jakadu suka nemi aurenta domin sa. Iyayen Laila suka amsa da cewa mu a wajenmu abin da Majnun yake yi domin ‘'yarmu wulaƙanci ne mai girma. Kuma duk da yake mun san cewa Laila tana da ra'ayinsa, amma ba za mu iya aurar da ita gare shi ba. A dalilinsa mun cire ta daga makaranta, mu a wajenmu mahaukaci ne kaɗai zai riƙa irin abin da Majnun ke yi. Da haka iyayen Majnun suka ji daɗi, tunda su a tsammaninsu idan har ya daina shiririta za su amince su aura masa ita. Saboda haka suka shiga tattausarsa, suna ba shi shawara ya nutsu ya daina abubuwan da yake yi. Majnun ya amince da haka, amma da sharaɗin za a kai shi ya ga abar ƙaunarsa Laila. Suka shirya suka tafi tare da wakilansa zuwa garin su Laila, aka sauke su a wani babban gida wanda aka kawo musu abinci da abin sha. An ƙawata wajen da fitilu masu launi iri daban-daban, sannan an kunna turaren wuta ko'ina sai ƙamshi ke tashi. An jera kasake masu yawa cike da abinci da fulawoyi masu ƙayatarwa. Zuciyar Majnun ta kuwa ta kasa nutsuwa, ji yake kamar yayi tsuntsuwa ya tafi ga masoyiyarsa. Bai iya jurewa ba, sai ya miƙe a gaban waliyan Laila ya riƙa safa da Marwa yana rera waɗannan baitoci. Na yi nisan zango dan na ganki, a gashi na zo nan ina ta biɗarki, ina kika shiga ne in ganki, zuciyata tana ta jidali domin neman ki, ya ki taho a bar begena, dan Allah nunan kanki. Jimawa kaɗan sai ga karen da Laila ke zuwa da shi makaranta ya shigo gidan. Majnun ya ji ya kasa jurewa, ya zabura wajen karen nan ya rungume shi yana sumbatarsa yana cewa na ga rabin Laila, saura rabin. Ya karen nan mai baiwa, maza je ka ingizo min Laila. Garin wutsilniya da kare yake yi da ƙafafu ya tura farantan abincin da suka ɓata gaban rigar wani dattijo mai faɗa a ji a dangin su Laila. Shi ko gogon naka sai ya ɗauki wani tsiron fulawa ya maƙala wa karen a wuya, yana ce masa maza je ka kai wa Laila, ka miƙa min gaisuwa ta gare ta. Duk jama'ar wurin suka yi tsit suna kallon ikon Allah. Wakilan da suka rako shi suka rasa inda za su sa kansu domin kunya. Wakilan Laila kuwa suka cika da fushi iyakar fushi. Wani daga cikinsu ya fusata ya ce wa Majnun, shin bautar kare ka zo ko kuwa maganar aure? Kai tsaye Majnun ya kalli mutumin ya ce, wannan karen a wurina ya fi mutum dubu daraja, domin a jikinsa ina ganin surar masoyiyata wadda ƙaunar take ɗamfare a zuciyata dare da rana. Duk wurin aka ɗauki salati, jama'a suka riƙa zunɗansa suna cewa ya haukace. Dattijan nan da aka ɓata wa riga da abinci ya miƙe a fusace ya fice daga gidan. Duk jama'a ma suka watse, da wannan jama'a suka riƙa rantsewa cewa haukan nan dai bai rabu da shi ba, sai ma abin da ya yi gaba. Daga nan iyayen Laila suka fito kai tsaye suka ce ba za su aurar da ‘yarsu ga Majnun ba. To daga nan sai duk wani fatan samun nutsuwarsa ya zama sharan gayya. Suka haƙiƙance ba za su iya magance masa matsalarsa ba, don haka suka sa masa albarka suka ƙyale shi bisa halinsa. Shi ko duk inda ya shiga lungu da saƙo sai ya riƙa cigiyar Laila ko sun san inda take da yadda zai sadu da ita. Haka har ya yi kicibis da wani jakada mai aikin raba takardu. Ya tambaye shi labarin Laila. Jakada ya ce masa Laila da iyayenta sun tashi daga garinsu sun koma wani gari mai nisa. Daga nan garin zuwa can tafiyar mil 120 ce. A Majnun ya riƙa yi masa magiyar yana ba shi saƙo zuwa gare ta. Jakada ya amince zai karɓi saƙon takarda kurum babu wani abu. Majnun ya zauna ya yi ta rubutun shafuka da yawa har jakada ya gaji ya ce masa wace irin wasiƙa ce haka? Majnun ya ce wasiƙar soyayya ce ba ta da ƙarshe. Jakada ya yi dariya da haka sannan ya ce to samu waje ka ɗiga aya ka bani na tafi. Majnun ya naɗa takarda ya bashi sannan ya nemi ya yi masa rakiya kaɗan. Suna tafa Majnun na ba wa jakada labarin abar ƙaunarsa Laila, shi kuma yana ta mamaki. Sai da suka shafe mil 10 Majnun na tafiya a ƙasa, jakada na bisa raƙumi. Jakada ya ce masa to ka koma haka, ka yi nisa ƙwarai da gidan. Majnun ya juyo ya soma tafiya sannan ya juya ya ce da jakada da babbar murya, ya kai ƙaunataccen abokina.
Wallahi na yi mantuwar wani muhimmin saƙo da nake so na rubuta mata. Jakada ya ce, to gaskiya ba zan tsaya ba, sai dai ka faɗa min da baki na faɗa mata. Majnun kuwa ya same shi suka rankaya. Suna tafe yana faɗa masa saƙon har suka share wani mil 10. Jakada ya ce, ka koma haka, kada a neme ka a gidanku. Ya juyo ya soma tafiya, sannan ya waigo ya ce, wallahi ba domin kada ka ce na matsa maka ba, da na ƙara maka wani saƙon muhimmi ne ƙwarai, na mance da shi. Jakada ya ce, to matso ka faɗa mini. Suka sake rankayawa yana ta faɗa masa saƙo, haka suka yi ta yi har kafin su ankara sai gashi sun isa garin da Laila take. Jakada ya yi mamakin irin wannan soyayya, sannan ya ce da Majnun, babu buƙatar kaiwa Laila saƙo ni, domin kuwa gashi mun zo garin da take. Da jin haka Majnun ya cika da farin ciki da murna, ya faɗi sumamme don tsananin farin ciki. Wannan shine ƙarshen littafi na biyu. Mu haɗa.